Murza gaba murza mu je baba. Aikin za a yi ba za a fasa ba. Jirgin Nuhu baka daina lodi ba. Rumbun ajiya ne kuriyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu damar kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na musamman. A yau, shirin namu zai yi duba ne kan irin murna da ci gaban da aka samu a fannin ilimin makiyaya, masunta da manoma masu cirani, wato nomadic education, a faɗin jihar Jigawa. Wannan nasara ta samu ne ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi FCA, tare da haɗin gwiwa da kulawar kwamishinan ma'aikatar ilimi matakin farko, Dr. Lawan Yunusa Ɗanzomo, da kuma kyakkyawan tsarin muƙaddashin sakataren zartarwa na hukumar, Malam Garba Hamza. Masu kallo da sauraro, babu shakka ilimi shine fitilar rayuwa, ginshiƙin ci gaba kuma madubin wayewar al'umma. Duk ƙasar da ta ba ilimi muhimmanci, to ta tsara makoma mai kyau ga al'ummarta, kamar yadda karin maganar Hausa ke cewa, mai nema yana tare da samu. A yau, gwamnatin Malam Umar Namadi ta tabbatar wa duniya cewa ilimi ba a magana kawai yake tsayawa ba, aiki ne na ƙasa da ƙasa. Wannan ya sa aka sanya ilimi a matsayin ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan shirin gwamnatinsa na samar da ci gaba mai ɗorewa. Shirin ilimin makiyaya da masunta a jihar Jigawa hanya ce ta tabbatar da cewa babu wani yaro da aka bari a baya saboda yanayin rayuwar iyayensa. Shiri ne da aka tsara domin baiwa 'ya'yan makiyaya damar samun ilimi cikin sauƙi ba tare da an katse musu hanyar neman abincinsu na yau da kullum ba. A jihar Jigawa, wannan shiri ya samu sabon salo da sabon kuzari. An mai da hankali sosai wajen inganta gini da azuzuwan makarantun makiyaya, samar da kayan koyarwa na zamani, ƙarfafa gwiwar malamai da bayar da horo na musamman, bunƙasa cibiyoyin koyar da manya da matasa masu rayuwar ƙaura. Abin farin cikin shi ne, gwamnatin jihar ta fahimci cewa ilimi ba ginin bango kawai ba ne, yana buƙatar malamai ƙwararru, yanayi mai kyau da kuma wayar da kan iyaye. Ƙarƙashin kulawar Kwamishina Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo da jagorancin Malam Garba Hamza, an tabbatar da cewa manufofin gwamnati sun isa kowane lungu da saƙo na jihar Jigawa. Kamar yadda aka saba faɗa, yaron da aka ilmantar yau shine jagoran gobe. Hukumar Nomadic Education ba wai kawai ilimin boko take bayarwa ba, tana haɗawa da ilimin addini, sana'o'i, kiwon lafiya, tsafta da kuma zaman lafiya. Hausawa sun ce abin da ka shuka shi ake girba. Idan muka shuka ilimi a yau, gobe za mu girbi ci gaba, zaman lafiya da wadatar arziki. Saboda haka, muna kira ga iyaye, musamman makiyaya da masunta, da ku ci gaba da tura 'ya'yanku makaranta. Ilimi shine gado mai ɗorewa da babu mai iya ƙwace shi. Sarakuna da shugabannin al'umma, a haɗa hannu da gwamnati domin tabbatar da kowane yaro ya samu damar karatunsa. Domin idan aka ilmantar da ɗan makiyayi, an ilmantar da iyali. Idan aka ilmantar da iyali, an gina al'umma. Idan kuma aka gina al'umma, an gina ƙasa baki ɗaya. A madadin dukkanin al'ummar jihar Jigawa, muna miƙa jinjina ta musamman ga mai girma gwamna Malam Umar Namadi bisa hangen nesansa. Haka zalika, muna yaba wa kwamishina Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo da muƙaddashin sakataren zartarwa Malam Garba Hamza bisa jajircewa, riƙon amana da goyon bayan da suke baiwa wannan shiri. Muna addu'ar Allah ya ƙara musu lafiya, hikima da nisan kwana wajen ci gaba da hidimta wa al'umma. Allah ya albarkaci mai girma gwamna Malam Umar A. Namadi. Allah ya taimaki Dr. Lawan Yunusa Ɗanzomo da Malam Garba Hamza. Allah ya albarkaci ɗalibai, malamai da ma'aikatan hukumar Nomadic Education. Allah ya albarkaci jihar Jigawa da Najeriya baki ɗaya. Wannan shiri ya zo muku ne bisa sahalewar da muƙaddashin sakataren zartarwa Malam Garba Hamza, naku a koda yaushe, Abdulmajid Hamza, wanda na shirya kuma na gabatar da wannan shiri. Na gode ƙwarai da kasancewarku tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.